Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Mazauna wasu yankuna na jihar Niger da ke tsakiyar Najeriya sun ce 'yan bindiga sun kai musu wani ƙazamin hari tare da yin garkuwa da mutane da dama a garin Shadaɗi. Harin da aka kai a ranar Laraba na zuwa ne daidai lokacin da matsalolin tsaro ke ƙara rincaɓewa a yankunan Niger tun bayan da gwamnatin jihar ta tabbatar ko kuma gwamnan jihar ya tabbatar da cewa 'yan Boko Haram sun shiga garin. Yanzu haka jama'ar garin Shadaɗi da ke ƙaramar hukumar Mariga na cewa dubban mutane ne suka tsere bayan da 'yan bindiga suka kai musu hari. Sa'annan akwai masu cewa waɗanda aka kashe sun haura mutum 100, adadin da gwamnatin jihar ta ce bai kai haka ba. Allah ya kyauta. A nan ma dakarun sojan Najeriya sun yi nasarar kuɓutar da mutane 13 daga hannun 'yan fashin daji da suka yi garkuwa da su a jihar Kaduna. Wata sanarwa da ma'aikatar tsaro da harkokin cikin gida ta jihar ta fitar a daren Laraban nan ba ta bayyana lokacin da lamarin ya faru ba. Mutanen, a cewar kwamishinan tsaro Samuel Aruwan, sun je bakin kasuwa da ke karamar hukumar Chikun domin yin aikatau a wata gona lokacin da 'yan bindigar suka kai musu harin. Bayan samun bayanan sirri ne sojoji suka bi sawun 'yan fashin cikin daji da ke kusa da ƙauyen Bana, abin da ya kai ga ceto mutanen. A gefe guda kuma 'yan bindigar sun kashe mutum biyu da aka bayyana da Ezekiel Iliya da Nasara Yohana kafin zuwansu wurin, inda suka ƙona wata coci da kuma yashe kayayyaki daga wasu shaguna. To yanzu dai muna jihar ta Kaduna, inda rahotanni suke bayyana cewa 'yan bindigar da suka sace ɗaliban kwalejin gandun daji ta jihar da ke jihar Kaduna su 27 sun sake su a Laraban nan. Jaridar Daily Trust ta ce kwamitin Sheikh Ahmad Gumi shine ya taimaka wajen kuɓutar da ɗaliban waɗanda suka kwashe kusan watanni 2 a hannun waɗanda suka sace su. Ɗaliban na daga cikin 37 da aka kwashe a makarantar, a yayin da aka saki 10 daga cikinsu bayan biyan kuɗin fansa. Gwamnatin jihar Kaduna ta ƙi amincewa da buƙatar 'yan bindigar na biyan su naira miliyan 500 kafin sakin ɗaliban, abin da ya kai ga zaman su na dogon lokaci a hannun waɗanda suke garkuwa da su. To dangane da wannan batu, tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya zargi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da biyan 'yan bindiga masu garkuwa da mutane maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Obasanjo ya shaida wa tawagar wasu ƙwararru 'yan ƙabilar Tibi cewar gwamnatin Goodluck Jonathan da wannan mai ci ta Buhari duk suna biyan diyya ga 'yan bindiga. Tsohon shugaban ya buƙaci gwamnatin Najeriya da ta fito da wani tsari wanda zai magance wannan matsala ta masu yin garkuwa da mutane da 'yan bindiga a maimakon biyan su kuɗin fansa. Sai dai kuma tsohon shugaban ƙasar ya ce yaƙi da matsalar tsaro na buƙatar lallashi da kuma duka ga waɗanda suka ƙi ba da kai. Jaridar Daily Trust ta ruwaito tsohon shugaban na cewa wasu mutane na ƙoƙarin tuntuɓar 'yan bindigar da zummar shiga tsakani domin ganin an ceto rayukan waɗanda aka yi garkuwar da su, amma ɗaukar matsayin cewar za a riƙa biyan kuɗin fansa a koda yaushe ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Jaridar ta ruwaito Obasanjo ta ce Obasanjo ya taka rawa sosai wajen sakin ɗaliban kwalejin ta Kaduna da aka kawo a Laraban nan bayan kwashe wajen watanni 2 ana yin garkuwa da su. To har yanzu muna kan batun na tsaron da shugabannin tsaron Najeriya da 'yan majalisar dattawar ƙasar nan suke yin wata tattaunawar sirri. Hafsoshin tsaron na amsa gayyatar 'yan majalisar ce domin bayyana musu halin da ake ciki game da taɓarɓarewar harkokin tsaro a faɗin tarayyar ƙasar nan. Babban hafsan tsaron Manjo Janar Leo Irabor shine ya jagoranci hafsoshin tsaron zuwa majalisar, inda shugaban majalisar Ahmad Lawan ya tarbe su. Sauran jami'an da ke amsa wannan gayyata sun hada da shugaban hukumar tattara bayanan sirri ta NIA da kuma takwaransa na 'yan sandan farin kaya DSS. Bayan da Sanata Ahmad Lawan ya yi godiya a bisa ayyukan kare tsaron ƙasar nan a madadin majalisar, sai suka shiga tattaunawar sirri da misalin ƙarfe 11:21 na ranar Alhamis ɗin nan.
Gwamnatin tarayya na nazari akan albashin ma'aikata da kuma rage yawan hukumomi, wato zabtare albashin ma'aikata da rage yawan hukumomin da ma'aikatun gwamnati. Ma'aikatar kuɗi da kasafi da tsare-tsare ta tarayya ita ce ta kafa kwamitin da zai yi nazari yadda za a rage yawan kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa, musamman zabtare albashi da kuma rage yawan hukumomi. An ambato ministar kuɗin Najeriya Hajiya Zainab Ahmad na cewa dole ne a fito da hanyoyin warware matsalar ƙarancin kuɗaɗe da gwamnati ke ciki, duba da irin tsare-tsaren da ta ɗauko da kuma larurorin yau da kullum da take magancewa kamar su albashi da sauran kuɗaɗen tafiyar da gwamnati. Mai magana da yawun ma'aikatar kuɗin ta Najeriya Yunusa Tanko Abdullahi ya shaida wa kafar yada labarai ta BBC cewa gwamnati za ta yi aiki da shawarwarin rahoton kwamitin Oronsaye wanda tsohuwar gwamnatin Jonathan ta kafa. To a martaninta, ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta yi gargaɗi gwamnatin tarayya da ta dakatar da aniyarta, wato ƙudurin da take yi na rage albashin ma'aikata, tana mai cewa irin wannan mataki zai sanya ma'aikata su shiga cikin wani mawuyacin hali na ha'ula'i. A ranar Talata ne ministan kuɗin Najeriya Hajiya Zainab Ahmad ta bayyana cewa gwamnati na nazari akan yadda za ta zabtare yawan kuɗaɗen da take kashewa ta hanyar rage albashin ma'aikata. Rahotanni sun kuma ce ministar ta umarci hukumar albashin ma'aikata da ta yi nazari akan albashi da yawan ma'aikatan gwamnati da ke ƙasar nan. Sai dai shugaban ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya Ayuba Wabba ya ce kira ga gwamnati akan kada ta zabtare albashi mafi ƙanƙanta na naira 30,000 na ma'aikata, yana mai cewa albashin masu karɓar albashi mai tsoka ne kawai ya kamata a rage, musamman ma masu riƙe da muƙaman siyasa. Shiyar Katsina na hukumar yaƙi da fasaƙwabrin Najeriya ta cafke wasu kayayyaki da darajarsu ta kai naira miliyan 50. A jawabinsa a yayin wani taron manema labarai da ya gudana a shalkwatar hukumar da ke Katsina, sabon shugaban hukumar a jihar ta Katsina DC Dalha Wada ya bayyana cewa a wannan nasara na zuwa ne sakamakon matakai da dabarun da hukumar ke ɗauka na daƙile sana'ar fasa ƙwabri. Dalha Wada ya kuma shawarci duk masu sha'awar shiga harkokin yin fitan kayayyaki da su tuntuɓi hukumar domin samun lasisin yarjewa, wanda hakan zai ba su damar gudanar da harkokinsu ba tare da wata tsangwama ba. Kayayyakin da hukumar ta tafke sun haɗa da motoci 9 da kayayyakin abinci da kuma sauran nau'ukan kayayyaki. Ƙarin mutane 52 sun kamu da annobar corona a Najeriya a ranar Laraba, tare da mutuwar mutum biyu, a cewar hukumar yaƙi da yaɗuwar cututtuka ta Najeriya NCDC. A bisa alƙaluman da ta wallafa, sabbin kamuwar sun fito ne daga jihohi 7 na ƙasar nan har da Abuja. Jihohin kuwa su ne Taraba wacce ke da mutane 18, sai Abuja mai mutum 9, da jihar Rivers nan ma da mutum 9, sai Lagos mai mutum 7, sai Akwa Ibom mai mutane 6, sai Kano da mutum 2 da kuma Kaduna mai mutum guda. Zuwa yanzu dai jimillar mutane 165,273 ne suka kamu da cutar a Najeriya, 2,065 kuma suka mutu. Sa'an nan 155,403 aka sallame su bayan da suka warke. To dangane da wannan batu na annobar corona, ƙasar India ta sake samun adadi mafi yawa na waɗanda cutar ta kashe, wato cutar ta corona ta kashe a rana guda, inda mutum kusan 4,000 suka mutu a cikin sa'o'i 24. Ma'aikatar lafiyar ƙasar ta ce ƙarin mutum 3,980 ne suka mutu, jimillar adadinsu ya zama 280,168 a ranar Alhamis. Haka zalika, ƙarin mutane 412,262 ne suka kamu da cutar, wanda ya sa jimillarsu ta kai mutum miliyan 21,100,000 a ƙasar. To da kuma haka labaran namu za su taka birki, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu Ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja tamu ta Channels TV ko Channels 24, to babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni, sai mun ji daga gare ku. To yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda gwamnonin jihohin Najeriya 36 suka sauya matsaya a ƙoƙarinsu na samun mafita akan fafutukar da ƙungiyoyin ma'aikatan ɓangaren shari'a da na majalisun dokokin jihohin Najeriya ke yi na neman a aiwatar da dokar 'yancin cin gashin kansu. Kamar yadda jaridar This Day ta ruwaito, gwamnonin sun cimma matsayar biyan majalisu wani kaso na haƙoƙinsu na wata-wata domin ɗaukar nauyin ayyukan nasu. Wata majiya ta bayyana cewa gwamnonin sun ɗauki wannan mataki ne biyo bayan rashin amincewar kakakin majalisun ƙasar nan guda 36 suka yi na ba da wani kaso da gwamnonin suka cimma matsaya a kai cikin haƙoƙinsu na wata-wata na naira miliyan 100 domin ɗaukar nauyin ayyukansu ga dukkanin majalisun jihohin tarayyar ƙasar nan 36. A martaninsu na ƙin amincewa da matakin da gwamnonin suka cimma na ɗaukar nauyin duk ayyukansu na naira miliyan 100 a duk wata, kakakin majalisun jihohin Najeriya 36 sun jaddada cewa ba za su amince da ƙasa da naira miliyan 250 ba a kowane wata. To nan kuma rashin lantarki a Cote d'Ivoire ya fusata al'ummar ƙasar da shugabannin 'yan kasuwa, duba da irin illolin da rashin wutar ke haifarwa. Masu amfani da lantarki da ƙungiyoyin ƙwadago da shugabannin 'yan kasuwa a ƙasar suna kira ne ga akan rashin wutar da ke addabar manyan biranen ƙasar, ciki kuwa da babban birnin tattalin arziki Abidjan, wanda ke da mazauna miliyan 5 a cikinsa. Ƙasar da ke yammacin Afirka na alfahari da bunƙasa tattalin arzikinta cikin shekaru 8 da suka gabata, kuma ta kasance jagorar yankin a fannin samar da makamashi. A shekarar 2019 ta fara fitar da kaso 11 cikin 100 na lantarkinta mai ƙarfin megawatt 2,200 zuwa ƙasashen Ghana da Togo da Benin da Burkina Faso da Mali da kuma Liberia, kamar yadda alƙaluman hukumar suka nuna. To sai dai a makon da ya gabata ƙasar ta gamu da cikas wajen wadatar da al'umma da lantarkin, lamarin da ya haifar da taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ma'aikatar makamashi ta ɗora alhakinsa a kan canjin yanayi da kuma ƙarancin ruwa a madatsun ruwan ƙasar. Daga ƙetare kuma, hukumomi a Burkina Faso sun tabbatar da mutuwar mutane 25 bayan wani hari da masu ikirarin jihadi suka kai a wani ƙauye, a yayin da aka kashe maharan su 11. Ƙasar Burkina Faso tana fama da hare-haren masu ikirarin jihadi tun a cikin shekarar 2015. Harin dai shine mafi muni a cikin shekaru 5 da ƙasar ta shafe tana yaƙi da masu ikirarin jihadin. A cikin waɗanda suka mutu, 11 ma'aikatan sa kai ne da ke taimakawa jami'an tsaro samar da bayanan sirri bayan da suka samu horo. Akalla mutane 1,300 ne aka kashe, sama da miliyan 1 kuwa suka bar gidajensu tun lokacin da masu ikirarin jihadin suka fara tada ƙayar baya a shekarar 2015. Ministan sadarwar ƙasar ya tabbatar da cewa a yanzu haka hukumomi sun ƙaddamar da wani hari na musamman domin fatattakar masu ikirarin jihadin. A nan kuma sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya shaidawa kafar yada labarai ta BBC cewa ƙasarsa ba ta da tabbas ko Iran da gaske take yi akan sake komawa yarjejeniyar nukiliyarta, wanda hakan zai ba da damar ɗage mata takunkumai. Wakilin BBC ya ce tattaunawa akan sake farfado da yarjejeniyar za ta kankama nan ba da jimawa ba a birnin Vienna. Mr. Blinken ya ce Amurka ta nuna buƙatar na sake dawowa da yarjejeniyar ta nukiliya. Ya kuma ce Iran na gab da shiga wani mataki na ƙirƙirar kayayyakin samar da makaman nukiliya a cikin 'yan watanni masu zuwa. To Daga fagen wasanni kuma, ɗan wasan gaba na Manchester City Raheem Sterling ya gamu da kalaman nuna wariya sa'o'i kalilan bayan da ƙungiyoyin Premier suka kawo ƙarshen ƙauracewa shafukan sada zumunta da suka yi na sa'o'i 48. Kalaman nuna wariyar akan Sterling sun biyo bayan nasarar da City ta samu akan PSG a gasar cin kofin zakarun Turai, wanda ya baiwa ƙungiyar damar kaiwa wasan ƙarshe da za ta kara da Chelsea a gasar. Tuni dai Facebook, wanda shi ke da Instagram, ya yi tsokaci a kan batun, inda kakakinsa ke cewa cin zarafi ga Sterling ba abin yadda ba ne, kuma Instagram ba zai ci gaba da amincewa da irin haka ba. A cewar kakakin na Facebook da kuma Instagram, kamfanin zai ɗauki mataki akan shafin da ya wallafa kalaman na nuna wariya. A cewarsa, duk da yake ba za mu iya kawo ƙarshen matsalar dare guda ba, amma za su yi dukkanin mai yiwuwa wajen magance ta sannu a hankali. Za a iya cewa matakin ƙungiyoyin na ƙauracewa shafukan sada zumunta ya yi aiki matuƙa, la'akari da yadda cikin sauri kamfanin ya sha alwashin ɗaukar mataki, saɓanin a baya da yake yin mindikis ko da an ce an ci zarafin 'yan wasa. A nan kuma Real Madrid ta yi rashin nasara a hannun Chelsea da ci 2-0 a wasa na biyu na dabda na ƙarshe a Champions League da za su fafata a filin wasa na Stamford Bridge. A makon jiya ranar Talata ƙungiyoyin suka tashi ci 1-1 a Spaniya a wasan farko na dabda na ƙarshe a gasar ta zakarin nahiyar Turai. Chelsea ta kai wasan ƙarshe da ci 2-1 kenan gida da waje. Za kuma ta kara da Manchester City a ranar 29 ga watan Mayu a Istanbul. Wannan dai shine karo na biyu da ƙungiyoyin Ingila za su buga wasan ƙarshe a Champions League ɗin, bayan wanda Liverpool ta doke Tottenham a shekarar 2019. Yanzu dai kofin La Liga ya rage a gaban Real Madrid, shi kaɗai ya rage a gaban Real Madrid, inda idan ba haka ba kuma za ta ƙare kakar bana ba tare da kofi ba. To da kuma haka labaran suka kammala, a madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Ramadan Karim, Allah ya ba mu alkhairi.